Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Khadija take cewa, to bari in cire hijabi na, kar ya jiƙe. To ya ce gami da sake ta ta fara kiciniyar cire hijabin. Tana matsawa da baya tana zuwa jikin ƙofa ta yi saurin buɗewa ta fice da gudu ta rufo ƙofa. Kai tsaye bayan gidan falo ta shiga ta sa key sannan ta haɗa ruwan wanka ta shiga. Ta jima a ciki kafin ta yi wankan ta fito. A falo ta same shi riƙe da remote yana kamo tasha. Ya sha kwalliya cikin jeans da ash ɗin shirt, sai baza ƙamshi yake yi. Ta wuce, kwalliya ta yi sosai ta sa riga da skirt na jan material mai baƙin flowers. Fashion ɗin jajayen sarƙa da abin hannu ta saka. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, tana zaune a kan stool tana fesa turare Kebi ya shigo. Kallonta yake yi har ya iso gabanta ya tsaya rai a ɓace ya ce, "Kar ki kuskura ki sake shiga toilet ɗin falo, kina ji na? Yanzun inda kin fito kin samu wani a falon fa, ko baki ji na ne ba za ki amsa ba?" Ta ɗago ido a raunane ta kalle shi ta ce, "Na ji, ba zan sake ba." Good, ya faɗa ya juya. Har ya kai bakin falo ya juyo ya ce, "Ana knocking, ki zo ki je ki buɗe." Daga haka ya fice. Sai da ta sa hijab ta je ta buɗe. Mai aikin Mami ce ta gaida tare da tambayar ta mai jiki. Ta miƙo mata abin kari. Tana ajiyewa ta shiga kicin ta ɗauko cups, spoons da plate. Ta dawo ta zuba ta tura masa gabansa. Ya kalle ta, "What do you mean?" "Ai ke za ki bani, baby," ya faɗa yana ɗaga mata gira. Za ta yi magana ya jawo ta jikinsa ya miƙa mata spoon. Ba yadda ta iya haka ta yi ta ba shi kamar ƙaramin yaro. Sannan ya karɓa ya manna ta a ƙirjinsa ya yi ta ba ta. Bayan sun gama ta gyare part ɗin gaba ɗaya ta sa turaren wuta sai ƙamshi ke tashi. Ta dawo kusa da shi ta zauna. Kallon ta ya yi da alamun magana a bakinta ya jawo ta ya ɗora ta a kan cinyar shi. Ya sa hancinsa wajajen wuyanta yana shaƙar ƙamshin da ke tashi a jikinta. Idonsa a lumshe ya ce, "What is your wrong, baby?" Ɗan zamewa ta yi daga cinyarsa ta yi ƙasa tana kallonsa, shi ma kallonta yake yana lumshe ido kamar wanda bacci mai tsanani ya kama shi. Cikin maraicewa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka ce da safe za ka samu Mami ka mata magana in koma." Shiru ya yi na lokaci suna kallon juna. Can ya nisa yana ɗan yatsuna fuska ya lalumo wayarsa ya ce, "Ba Mami ba ce ta yi creating maganar, su uncle ne, bari in kira shi." Yana danna waya. A sanyaye ta dafe hannunsa idonta tab da hawaye ta ce, "Don Allah kar ka kira uncle." "To yaya kike son a yi? Dole shi ne zai san abin yi." Ta girgiza kai hawaye na bin kuncinta, "Na san halin uncle ba zai bar ni ba." Hannunta ya kama yana murzawa. "To meye na kukan, Khadija? In dai ba ki son a kira shi to ki ƙara haƙuri mana. Nan da 'yan kwanaki za a ɗaura aurena. Ana auren na san zai sallame ki tunda ina da mata." Da sauri ta kwance hannunta a cikin nasa ta saki kuka mai sauti. Ƙirjinta sai bugawa yake yi. Jawo ta jikinsa yana kissing ɗinta tana zillewa. Ya sa bakinsa a kunnenta. "Tsabar kin tsane ni shine ba za ki iya jiran wannan lokacin ba." Ture shi dai ta ce, "Ba zan jira ba. Me zai hana yanzun ma ta dawo ta zauna da kai? Ina kika taɓa ganin an yi haka? Ku kam kun saba, har abin da ya fi haka kun sani. Yini take yi a ɗakin nan, kai zan iya cewa ma kwana. Akwai ran da na ga ta fito a ɗakin nan cikin dare, ina duba agogona na ga ƙarfe 1:19 na dare." Ƙura mata ido ya yi har ta kai aya ya sauke ajiyar zuciya yana mamakin ta. Ya tuna ranar da aka yi hakan. Nafisan ce ta masa waya cewa ta kasa bacci sabida tsananin ciwon ciki da take yi na period. Ya ce mata ta bari da safe ya mata allura amma ta ƙi. Ta zo ta dinga masa knocking, dole ya buɗe ƙofa ya mata. A gaggauce ya mata bai ko bari ta zauna ba ya ce ta tafi dare ya yi. Wato yarinyar nan takan sa masa ido ne a duk al'amuransa, ko kuma tsakaninsa da Nafisa ne kawai take masa hakan. To meye dalilinta na sa musu idon? Ganin tana shirin tashi ne ya jawo ta ya zaunar da ita. "Khadija, me yasa kike da zargi? Da kin ga abu sai kin fassara shi yanda ba haka yake ba. Why? Me yasa kike min mummunan zato? Ban taɓa kusantar abin da kike zargina da shi ba. Ina son wannan ya zama rana na ƙarshe da za ki daina zargina da Nafisa." Ya ƙarasa magana yana share mata hawaye. "Sannan idan dan zaman ki a nan ne ba ki so to ni na san hanyar da zan bi ki koma wajen Mami. Amma sai kin kwantar da hankalinki kin nuna ma kowa da son ranki kike zaune da ni. Sannan kin bi duk umarnin da nake baki. Ki sani.
Duk irin son da Mami take miki, in dai kika fito fili kika nuna mata ba ki son Kabir, to fa son da take miki a cikin kashi 100 za ki ɓarar da 50. Don haka ki kwantar da hankalinki. Nan ba da daɗewa ba za ki tafi abinki. Ko da cuta za ta kashe ni cikin dare, zan san yadda zan yi. Sosai jikin Dija ya yi sanyi da lafazinsa na ƙarshe, shi ma ya lura da hakan. Da haka ya jawo ta jikinsa suna shaƙar numfashin juna. Can suka ji ana neman order, ɗaga ta yi daga jikinsa ya ce ta ɗauko hijabinta ta je ta duba. Tana buɗewa ta ga Sauda da Habib. Da murna suka rungume juna, nan Habib ya wuce su yana murmushi. Sai da suka gama murnarsu suka shigo ciki. Kusa da Habib Sauda ta zauna ta gaida Kabir. Dija kuma kicin ta wuce kawo musu abin taɓawa. Sai da ta cika su da fruit da drinks ta zauna a ƙasa ɗan nesa da su ta gaida Habib. Sauda ta ɗauki kankana ta kalli Habib, "Honey, ga mutuminka." Bakinsa ya miƙo ta sa masa yana sha. Wani mummunan kallo Kebi ya jefe su da shi. Da sauri Sauda ta ɓoye fuskarta a bayan Habib. Fito da ita yayi yana hararan Kebi. "Yi shiru abinki, my soul. Buɗe bakinki." Buɗewa ta yi ya ɗago kankana zai sa mata. Kebi ya ɗauki gorar ruwan da ɗan saura kaɗan a ciki ya wurge ta da shi. Habib ya saurin cafewa yana zaro ido. "Haba man, inda ka same ta fa. Ke tashi ki fita min a nan. Ban son rashin kunya, kina ji?" Shagwaɓewa ta yi, "Yaya Kebi, sakamakon zuwa gaishe kan kenan?" "I, ba na son gaisuwar. Allah daga yau ko na zo ba na ƙara shigowa nan." "Na ji, tashi ki fita, kar ki sake shigowa. Kuma in kika sake wani magana a nan zan tashi in taka ki. In kina gadarar aure ne da ke da auren da mijin naki, sai in taka ku." Habib ya kwashe da dariya, "Wallahi baka isa ba Yaya Kebi." Sauda kan miƙewa ta ta kamo hannun Dija da ta yi mutuwar zaune tana kallon ikon Allah. "Mu je mu gaida Mami." Suna fita Sauda ta kwashe da dariya. "Wai me ke faruwa ne mutuniyar? Na ga duk kin wani diririce." "Anty Sauda, wai dama kowa ta yi aure sai ta zama mara kunya ne?" Dariya ta kuma kwashewa da shi, "Rashin kunyar me Khadija? Ai dama zama da namiji sai da rashin kunyar, in dai wannan shine rashin kunya, to ai baki ga komai ba. In kika yi sake yanzu sai wata can ta ƙwace miki miji." Dija ta taɓe baki, "Allah ya kyauta." Sauda ta riƙo hannunta, "Khadija, ya kamata ki tsaya ki fuskanci rayuwar aurenki. Wannan game ɗin ya tsaya haka, kin ci wasan, taurin kai ne kawai irin naku." Dija ta turo baki, "Ni ba wani zaman aure da zan yi. Kina ga har yanzu yana kan bakansa na auren waccan banzar? Ni dai ba da ni za a yi wannan ba. Wa ya gaya miki za a yi auren? Kuma ma in an yi sai me? Ai zamanta daban naki daban, kowa tata ta fishe ta. Ai zama da kishiya ba wani abu mai tsanani ba ne illa ya kasance mace ta ƙara ƙaimi wajen neman aljannarta. Ni fa ba zan iya yin abun nan da kike sa ni nan ba wallahi. Za ki iya har ma fiye da haka. Mu je mu fito, yau zan ba ki wani assignment guda ɗaya tak. Daidai lokacin suka shiga ciki da sallama, ɗakin Iya suka fara shiga. Ba su samu Mami a falon ba, don haka kai tsaye ɗaki suka nufa. Zaune take a bakin gado tana duba wani littafin addu'o'i. Nan ta musu izinin shigowa. Tun shigowarsu Dija take ta sinne kai ƙasa. Har suka zauna idon Mami na kanta. Dija ce ta fara gaishe ta tana noƙewa. Mami ta riƙe baki. "Yau Khadija ni kike jin kunya ko me?" "Mami, fushi nake yi." "Fushin me kuma Khadija na?" "Ba ke ba ce," sai kuma ta yi shiru tana turo baki. "Ba ni ba ce me?" Mami ta faɗa tana ɗan murmushi. Sannan ta dubi Sauda da ke gaishe ta suka gaisa. Hira ta ɗan fara jan Sauda da shi. Khadija ta cire hijabinta, "Mami, me za a dafa ne?" Mami ta kalle ta. "Na hutar da ke da aikin nan Khadija. Aikin part ɗinku ma ya ishe ki. Ke dai kar ki bari Kabir ya koya miki wannan baccin nasa. Tun yana ɗan ƙanƙani yake fama da shi har yau bai daina ba. Tun ina tunanin bai da lafiya ne har na gane ɗabi'arsa ce. Ina ga sai ya fara tara yara hayaniyarsu zai sa ya rage. Kina idar da sallah in kin gama azkar ɗinki ki tashi ki fara ayyukanki, sannan ki tambaye shi in akwai abin da yake so sai ki dafa masa. In kuma ya ci abincinmu shi kenan. Yanzun tunda kin shigo ku je Sauda ta taya ki ku yi masa kuskus da kayan lambu. To Dija ta ce sannan ta miƙe tana tattauna maganganun Mami, tana tuno abin da Kebi ya ce. Duk irin son da Mami take miki in kika nuna mata ba ki son Kabir, a cikin kashi 100 za ki ɓarar da 50. Na yarda, ta faɗa a ƙasan maƙoshinta. A cikin mintuna kaɗan suka shirya ƙayataccen jollof ɗin kuskus gami da kunun aya da ya ji kayan haɗi na kwakwa.
Soyayyiyar gyaɗa, kankana, dabino da cucumber. Ƙanƙara ta sa a ciki ta ajiye a firij. Sauda ta kai ma Mami, Dija kuma su Kebi. Ta dawo ta kai ma Iya nata. Zaune ta sami Iya tana kallo, ta ajiye a gefe ta haye cinyarta. Zaro ido Iya ta yi, ke kina hauka ne za ki ƙarasa ni? Ɗaga ni ko yanzu in kira uwarki. Ta faɗa tana mintsinarta. Dija ta tashi tana sosa inda ta mintsine ta tana dariya. Iya, ashe ma ba ki da ƙarfin sisi? Ranar nan kika ce in an haɗa mu tsere za ki wuce ni? To ki sa kuɗi mana ja'ira, na tabbata zan ba ki kunya. Malam ma da in muna yi tare da shi a cikin gida wuce shi nake yi, bari ki ji. Dija ta zaro ido. Iya, wai tsere kuke yi da malam ɗin? Me zai hana? An ce miki ni baƙauyiya ce irin ki? Ana so ana kaiwa kasuwa? Yo in ni ce da malam bai da lafiya, ko ƙofar ta kashi bana takawa. Ina nan jikin mijina, da ya motsa zan ce me kake so. Shi ya sa kika ga mu da ba mu san hawan jini ba, saboda mun san yadda muke tattalin mazajenmu. Ba sa ba mu matsala, saɓanin ku yanzu da sam ba ku san yadda za ku zauna da su ba. Shi ya sa abu kaɗan ka ga yarinya ƙarama wai da hawan jini. Ki daina noƙe-noƙe, mijinki kina so kina yauƙi. Dija ta turo baki, ni ban ce miki ba Iya, kin ga ban so. Kuma wa ya ce miki wani hawan jini wani ke sawa? Ciwo ne daga Allah. Iya ta kamo hannunta, Tom, zo ki zauna in baki misali da kanki. Yanzu ga ki da mijinki a gida ɗaya tsawon lokaci ba ki taɓa nuna kulawa a kansa ba a matsayinsa na mijinki. Ya ci abinci bai ci ba, ba ruwanki. Ya fita aiki ya isa bai isa ba, bai dame ki ba. Ranshi ya ɓaci wa ya ɓata masa, ba ki sani ba. Magana mai daɗi baya shiga tsakaninku. Bare irin ɗan kissan nan na mata mai jan ra'ayin namiji, amma kullum kina jikin windo kina leƙen shi da wata. Duk lokacin da kika gansu tare sai ƙirjinki ya buga. Kwanan nan na ga ya bar wayarsa a falo kika ɗauka kina masa bincike. To gaya min, me ke haddasa hawan jinin? Kin ce min sa abin ɓacin rai a zuciya. To amma da kin bi shi kin koya masa son ki a zuciyarsa fa, zai saurari wata? To ko ma zai yi ba zai bari ki gani ba, don gudun ɓacin ranki. An halicci zuciya a kan son mai kyautata mata. Ki zauna dai sakarcinki ya kai ki ya baro. Ta faɗa tana tashi. Ni bari in yi sallah kar lokaci ya ƙure, in kunne ya ji. Daga haka ta shige toilet. Miƙewa Dija ta yi a kasalance ta fita. A tsaye a ƙofa ta iske Sauda tana sauraron su. Hannunta Sauda ta kama suka ƙarasa cikin falo suka zauna. Ta fito mana da abinci. Na ga shiru ba ki dawo daga ɗakin Iya ba. Na bi bayan ki wallahi Khadija, Iya kaɗai in za ki ɗauki abin da take gaya miki, ina mai tabbatar miki ba ki da sauran wata matsala. Don yanzu ni ma na ƙaru a cikin maganarta. Assignment ɗin da zan baki Khadija ƙwaya ɗaya ne tak, shi ne ki zamo mai biyayya cikin duk abin da Yaya Kebi zai sa ki. Duk abin da ya ce ki yi ko da ranki bai so ba, wannan kaɗai na baki. Sauke ajiyar zuciya Dija ta yi ta fara cin abinci tana sauraron Sauda. Hira suke yi cikin hikima Sauda take nusar da ita har suka gama cin abincin. Sauda ta kurɓi kunun aya ta kalli Dija. Kai amma kunun nan ya yi daɗi Khadija sosai. Khadija, kin kuwa san sirrinsa? Kai Dija ta girgiza. Ke duk macen da ta juri shan wannan wallahi ba ita ba haɗa hanya da kishiya. Ko sun haɗa ko za ta raina kanta. Ke wallahi ko ƙirjinki ba zai zube ba. Dija kam sauke kanta ƙasa ta yi don ita kam har ga Allah irin wannan maganar yana ba ta kunya. Wa ya koya miki? Bintalo. Ai Anty Binta in kin je gidanta kullum za ki samu a firij ɗinta. Sauda ta yi murmushi, wato har yanzu bakinki bai daina cewa Bintalo ba ko? Wallahi, amma dai yanzu na fara mance sunan, sai kuma ta yi raurau da idonta. Sauda ta ce lafiya? Baffana Anty Sauda da innata ina matuƙar son ganin su. Yanzu kusan kullum sai na yi mafarkin su. Ta share ƙwallon da ya gangaro mata sai kuma ta ɗan yi murmushi. Da kuma aminiyata Jebi abokiyar ƙiriniyata ina son zuwa rigarmu. Ina fama da kewansu. Ta faɗa a raunane. Cikin tausayi Sauda ta ce ki kwantar da hankalinki. Suna cikin ƙoshin lafiya za ki je ki same su. Khadija, saura kwana kaɗan ki gama makarantarki. Na san Mami za ta kai ki tunda ta miki alƙawari. Daidai lokacin wayar Sauda ya hau ruri ta ɗaga, hello my honey. Ayya honey, ka bar ni sai can yamma ka zo ka ɗauke ni. Haba mintuna nawa ne da za ka ce ba ka iya zama ba ni? Can kuma ta ce shi kenan ga ni nan fitowa, wallahi kai fa ka fiye daru. Dija dai tattare wajen ta hau yi tana sauraron ta.
Ta kai kicin ta wanke su ta ajiye ta fito daidai lokacin Sauda da Mami suka fito suna sallama. Dija ta shige ɗaki ta ɗauki hijabinta ta fito suka fita. A zaune suka tarar da su a ƙofar fat ɗin. Habib yana faɗin, ko ka ƙi ko ka so malam, yarinya ta yi maka game over. Turjewarka na banza ne, kuma wannan furucin ko ƙaramin yaro ya ji ya san faɗa kake yi. Tsaki Kabir ya ja, kai ma ka san ban taɓa yin magana biyu ba. In ce no in dawo in ce yes. Miƙewa Habib ya yana dariya su Dija suka shige ciki. Dan a nan Sauda ta bar jakarta. Suna shiga ta ɗauka suka fito. Da gayya Sauda ta ɗan kwantar da kanta a jikin Habib da suke magana da Dr. Kebi. Honey, mu tafi kaji. Hannunta ya kamo suka juya, da ido kawai Kebi ya raka su ya kalli Dija da take gefen Sauda za ta musu rakiya. Ya ce, ke Khadija. Tsayawa suka yi dukansu suka kalle shi. Dawo, ya faɗa da gadara, kun san Kabir. Ɗan jim ta yi sannan ta yi baya, Anty Sauda sai an jima, mun gode. Daga haka ta shige ciki. Habib ya ja Sauda suna dariya suka tafi. Yana zaune a gun ya saƙa wannan ya kwance yana kallon wayarsa da kiran Nafisa ke yawo a kai. Kaman ba zai ɗaga ba, don so yake ya hukunta ta da zaman gidan Mina da take yi a yanzu. Ɗauka ya yi ba tare da ya ce komai ba har ta gama maganarta. Ok kawai ya ce ya kashe ya tashi ya shiga ciki. Zaune ya samu Khadija a falo ta sha kwalliya cikin English wears, baƙaƙen riga da siket masu santsi gami da kwalliyar net a jiki. Sai wani adababben ƙamshi take yi, hannunta riƙe da remote tana canza tasha. Yi ta yi kamar ba ta ga shigowarsa ba. Ya tako a hankali ya kwanta gami da ɗora kansa a cinyarta yana kallonta. Yana shaƙar ƙamshin da ke tashi a jikinta. A hankali kuma ya fara karanto ɗan damuwa a fuskanta. Ya miƙa hannu yana ƙoƙarin sawa cikin rigarta, da sauri ta riƙe hannun. Sai a lokacin ta kalle shi idonsu ya haɗu. Dan na hana ki raka wa'incan marasa kunya ne kike fushi? Girgiza kanta ta yi, to meye? Ba ki so dawowa nan ba ne ko? Girgiza kai ta kuma yi. Tam, gaya min me ke damun ki? Kaina ne yake ciwo. Ba ke ba ce kika ƙi yin bacci jiya ba? Ɗan murmushi ya yi, wai kam tsoron me kike ne Khadija? Ni ba na son duhu ne, yau a falo zan kwana. Alright, da jiya ma falon kika fito kika samu kika yi bacci ai da ya fi miki. Ya tashi ya sauka ƙasa yana kallon ta. Fuska a ɗan haɗe ya ce, ban ci abinci ba fa, yunwa nake ji. Ta tashi ta nufi dining ta ɗauko kayan abincin ta kawo gabansa ta jera ta zuba masa. Da ido ya mata alama da ta bashi a baki. Sai da ya cinye ta tsiyaya masa kunun aya ta kai masa bakinsa yana kurɓa ya lumshe ido. Yana kallon ta ya haɗiye ya ce, waye ya yi wannan drinks ɗin? So sweet haka. Murmushi ta yi wanda ya sa Kebi ya shagaltu sosai da kallon ta. A ransa kuwa mamaki ya yi, wannan shi ne karo na farko da ta yi murmushi ita da shi. Duk da bai gama tantancewa da shi ta yi ko kuma wani abun ta tuna ba. Hannunta ya matsa, tell me mana. Ni ce. Wa ya koya miki? Anty Binta. Good, amma ya yi daɗi sosai, ni ma za ki koya min? Ta tashi ta je ta ɗauko masa magungunansa ya sha ya ba ta paracetamol ya ce ta sha. A hankali Kabir ya dinga janta da hira har aka yi kiran magriba. Suna wajen ya yi alwala ya ce yau zai gwada zuwa masallaci. Ita ma ta yi nata har aka yi isha'i bai dawo ba. Ta yi wanka ta saka kayan bacci ta sa hijabi ta shiga kicin. Ta buɗe kulan da ɗazu Mami ta kawo mata guda biyu. Farfesun kaji ne ta ce mata ɗaya nata ɗaya na Kebi. A nan ta zauna ta fara ci. Sam taste ɗin natan bai mata ba, ji take kamar akwai wani abu a ciki. Ga shi Mami ta ce ta cinye shi tas kar ta ba Kebi, amma in ya bar nashi za ta iya ci. Haka ta yi ta ɗurawa sannan ta ɗauko wani magani a goran da shansa ya zama mata jiki. Dan tun zuwanta Mami take ba ta, wai maganin rigakafin ciwon ciki. Haka dai take shansa tunda ta ji zuma. Tana fitowa ta wanke bakinta, ta fito ta buɗe sif tana gyara kayan ciki ya shigo. Ya zauna a bakin gado yana danne-danne a waya. Ta gama ta rufe ta ɗauki blanket da pillow ta kai falo. Kallo kawai ya bi ta da shi. Tana zaune a falo ta ji an buga ƙofa ta je ta karɓo masa abinci in ji Mami. Ta ajiye sannan ta shiga ɗakin. A kishingiɗe ta sami Kebi idonsa a lumshe. Likita, ga abincinka a falo. Ya ɗan zaro ido, falo? Ai daga inda aka yi isha'i ba na zama a falo, tsoro nake ji. Dan na sha jin ana dariya. Ran nan kam kukan mage aka min. Da na tashi zan gudu aka ƙara min da rankwashi. Tun daga lokacin ba na gangancin zaman falo. Ki ɗauko min abincin please, ya faɗa da sigar tsoro. Khadija wanda tun fara maganarsa take ɓari jin ya ce ta ɗauko masa ai da gudu ta yo jikinsa ta rushe da kuka. Wallahi ba zan je ba sai dai kar ka ci abincin. Wato ni in je su shaƙe ni ko? Ya ɓoye dariyarsa ya ce ina ga ke ba za su miki komai ba. Ƙara riƙe shi ta yi, Allah sai dai ka je. Ok, bari in yi addu'a sai in ɗauko.
Tana zaune ya shigo da sauri yana zare ido ya ajiye kayan abincin. Sun maka dariyar ne? A'a, na dai ji kamar motsi ne. Zama ya yi ya ci abincinsa tana zaune a bakin gado tana kallon sa. Har ya gama ya je ya yi wanka ya zo ya yi shirin kwanciya. Yana hawa gadon ta sauka, bai ce mata komai ba ya kwanta ya lulluɓe. Wayarsa ya ɗauka yana danne-danne, yana ganin ta fara gyangyaɗi ya kunna audio na kukan mage. Ya yi saurin turawa ƙasan gado. Ai a 70 ta ware idonta ta daka tsalle ta haye ruwan cikinsa. Ɗago kai ya yi fuska a ɗaure, meye hakan Khadija, lafiya kuwa? Mage likita, mage a ɗakin nan, na shiga uku. Ta saki kuka. Rungumo ta yayi ya sa ta cikin bargon yana faɗin ya salam, ni ma na ji ko ta ina ta shigo oho. Sai da ya ji ta manne a jikinsa ya tura hannu ya stopping audio. Yana jin yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri da sauri. Ya kashe hasken ɗakin yana ɗan wasa da hannunta a bayanta har barci mai daɗi ya yi gaba da su.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.